Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a halin yanzu a cikin shirin mujallar Kannywood kai tsaye akan Muradi TV. Sunana Ricky Ultra, nake gabatar da shirin a halin yanzu, inda nake cewa ku biyo mu a inda za mu ɗauke ku duniyar wato masana'antar Kannywood domin mu kawo muku irin abubuwan da ke wakana a can, sa'annan mu leƙa wato arewacin Najeriya domin mu kawo muku irin abubuwan da mawaƙan arewacin Najeriya suke tafi da shi.
Muradi TV.
Za ku iya saukar da application ɗinmu na Muradi TV kai tsaye daga Google Play Store da Amazon Store domin ku samu daman kallon irin shirye-shiryen da muke ta gabata muku da shi.
Muradi TV.
Sa'an nan za ku iya saukar da sabuwar application ɗinmu na Muradi Radio domin ku samu daman sauraron irin shirye-shiryen da muke so mu kawo muku kai tsaye daga wannan application ɗin nan. Za ku iya jin mu ko kallon mu kai tsaye a kowane lokaci, wato 24/7.
Muradi TV.
Labarin da muke tafa da shi a halin yanzu labari ne a inda aka buɗe wani sabuwar guri mai taken Ahmad Musa Sports and Fitness Center. A yau aka buɗe shahararren wurin a inda ya samu tarin dimbin jama'a waɗanda suka zo domin su ga yadda za a buɗe wannan sabon wurin. Sabon wurin nan tabbas yana kunshe da stadium ƙanana guda biyu wanda za a iya 5 aside ko kuwa 7 aside. Sa'an nan yana da ɓangare inda za a iya motsa jiki, wato fitness center. Sa'an nan kuma an buɗe wuri musamman wanda za a iya bukukuwa ko shagalin bukukuwa da makamancin haka. Bikin buɗe taron da aka yi ya samu ziyartar manyan-manyan mutane daga fagen wasa da kuma fina-finai da dai sauransu. Ga yanda hiranmu ya kasance da waɗanda suka ziyarci babban taron da aka yi a babban birnin Kano.
Assalamu alaikum, sunana Ali Nuhu, mai shirya fina-finai kuma mai fitowa a ciki sannan in ba da umarni.
To me za ka iya cewa game da wannan shahararren gurin da zan iya cewa da shi Ahmad Musa ya buɗe na bal da kuma fitness center?
So wannan abu ne na alheri a gare mu nan arewa, ba don komai ba saboda na farko yana da kyau a ce mutum a kankin kansa yana kula da lafiyarsa, wato yana motsa jini. Wannan yana sawa za ga ƙananan cututtuka da menene duk ba sa samun mutum. Baya ga haka kuma wani abu ne wanda zan ce ba a taɓa yi ba a yankin arewacin Najeriya, shi ya fara yin sa. Abu ne kuma wanda ya kamata ce mutane waɗanda suke fage irin wannan namu na nishaɗantarwa suna la'akari shi, saboda wataran in yau kai ne, gobe ba kai ba ne, gobe na ƙasa da kai ne. To lokacin nan da aka bar gurin, kaga kana buƙatar wani abu da zaka ce ya zama waje da ke kawo ma wajen samun kuɗin shiga.
Sunana Abubakar Baita Bashir, coach na Pillars Agadasawa kuma mai ɗaukan karatu a Sport Institute Karfi, wacce take under University of Technology Wudil.
To yanzu wani irin ƙarin bayani za ka yi game da wannan shahararren wurin da zama mu iya cewa ɗan wasanmu kuma ɗanmu, wato Ahmad Musa ya buɗe?
Wannan abun farin ciki ne, rana ce ta farin ciki mai jin daɗi ta alkhairi. Ahmed Musa ya mana abin da ba za mu taɓa manta da shi ba a jihar Kano. Ya zo ya yi Kano Pillars ta ɗaukaka shi, kuma ya zo ya kawo mana abin ci gaba don wanda matasa za su ƙara zama ci gaba a wannan zamani na yanzu. Shine ina mai farin ciki da Allah ya ƙara ɗaukaka shi a wasanninsa da yake ciki, kuma Allah ya masa jagora, kuma na 'yan baya su ma Allah ya gina su su zama irin kamarsa, wanda muna tunanin akwai irinsa irinsa masu tasowa nan da shekara 5 zuwa 6 a Kano in Allah yarda.
Sunana Coach Muhammad Ino Baba, coach na Sky Limits wanda yake buga Nationwide League na ƙasa Amateur 1 ƙofar na isa.
To, me za ka iya cewa ga wannan katafaren wurin da Ahmad Musa ya buɗe?
Eh, wannan ya zama babban jari ne a tattare da shi, saboda yaro ne mai kallon nesa, mai focusing, wanda ko da ya bar ball wannan ya zama business ɗin shi ne, saboda duk 'yan ball ɗinmu suna tunani irin wannan bayan sun gama ball, tunda akwai a shekara ball akwai shekaru, akwai jin ciwo. Duk lokacin da career ka na ball ya ƙare, to fa dole zaka nemi ina zaka zauna da rayuwarka, ko kuma abin da ka samu a football me zaka yi investing da shi. To kaga tun kafin ya bar ball ɗin ya yi tunanin ya yi investing wannan waje, wajen ƙwallo guda biyu na five aside, ga kuma hall na biki, ga conference, kuma ga wajen motsa jiki, fitness gym. Gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata 'yan wasa su kwaikwaya saboda rayuwa ta gaba.
Da kuma hirar da muka yi kai tsaye da shi babban ɗan wasan, wato Ahmad Musa.
Do you have any ambitions to open such centers across Nigeria or around the globe?
In Allah idan na samu wannan Goyon baya daga wajen gwamnati, in Allah ya yarda zan yi wannan.
Wani irin kira za ka yi ga 'yan uwanka su ma masu ƙwallon ƙafa domin su ma su yi ƙoƙarin cewa sun buɗe irin waɗannan guraren motsa jiki?
To, ba kowa ba ne yake da irin wannan tunanin irin nawa. So abin kawai da zan ce mu shine wannan abin yana da kyau, zaka gyara garinka, kuma zaka sa wa matasa, kuma zaka ba wa matasa aiki. Dan ka duba, akwai matasa da yawa da ka gani na wajen da uniform din Ahmed Musa Sport and Fitness Center, an ba su aiki ne, kusan almost 25 of them. So it's not that easy, and they will be paid. So kaga an daga wayansu wani daga wajen ɓangare kenan, yanzu kuma an sawa musu aiki.
Muradi TV.
Sunana Muhammad Ibrahim Oscar, amma an fi kirana da Alhaji Oscar. Ina wakiltar Ukur Hall of Fame, tsofaffin 'yan bol da suka hada da Rocket, Black Stars, Cosmos, Ukur National da Sky Manchester.
To yanzu a taƙaice, me za ka iya cewa game da wannan katafaren wurin da shi Ahmad Musa ya buɗe?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya albarkaci wurin nan. Kuma mu a matsayinmu na tsofaffi da muka yi wasa da babansa ba mu iya wannan abun ba. So shi kuma da Allah ya ba shi dama ya kawo wannan ci gaba na matasa da kuma ya samo wa matasa wurin aiki. So muna godiya ga Allah, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa wurin nan ya fi haka.
Sunana Sani Ahmad.
To Malam Sani Ahmad, a mazaunin wato wanda yake aiki a nan a halin yanzu, wani irin canji kake ganin buɗe wannan wurin ya kawo wa rayuwarka da kuma sauran abokan aikinka?
Gaskiya kamar yadda kai magana, a rayuwata gaskiya ina jin daɗin rayuwa a halin da ake ciki yanzu. Na yi aiki wurare da dama, amma ban taɓa samun ubangida irin wannan ba. Gaskiya dan ban taɓa yin aikin da na ji daɗi irin wannan ba. Dan ba wai abin da aka yi alkawari za a ke ban a wata ba, a'a, ihsani kawai wannan ya ishe ni ma kawai zama na rayuwa. Sannan abokanan aiki na kuma suna jin daɗi kuma sun ba da haɗin kai yadda ya kamata.
Muradi TV.